Kuna sauraron labari mai daɗi daga tashar marubuciya Azizat Hamza. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku riƙa sani idan mun ɗaura sabon bidiyo.
Kashi na 35. Bayan gwamna ya bar wajen Alhaji Sani, ofis ya wuce saboda suna da wani meeting ƙarfe 4 na yamma. Da ke yana cikin farin ciki, kafin ya shiga meeting ɗin sai ya rubuta wani ƙaramin poem ya tura a blog ɗinsa. Ya san za ta gani, don ranar da ta yi comment akan waƙarsa na Attaruhu, ranar ne ya gane wace ce fan ɗinsa mai amfani da suna Siya Shahida. Ta sha tura masa message ta email tana son haɗuwa da shi, don a tunaninta kamar kowa mace ce marubuciyar. Ai kuwa yana ɗaurawa ko minti 5 bai kai ba Asiya ta gani. Dama ta jona Wi-Fi na gidan tana aiki da wayarta. Don haka tana ganin notification daga www.kasasapoems.com ta yi saurin buɗewa. Sai da ta karanta waƙar sau uku tana nazarin ma'anar waƙar ke ciki. Kama da yanayin da ta shiga lokacin da gwamna ya kissing ɗinta. Allah kaɗai ya san wace ce Kasasan nan. She's a good poet. Amma ko me yasa take ɓoye kanta oho? Asiya ta furta a fili. Gaba ɗaya ranar wasan ɓuya Asiya ta yi da gwamna don bata bari sun haɗu ba kwata-kwata. Ɗakinta ma kullewa ta yi saboda kar ya yi mata shigowar bazata irin wadda ya yi da safe. Washe gari Sunday, bata san da yaushe ya fita ba, hakanan kamar tare suka fita da Bilkisu. Sai da ta karya kusan ƙarfe 12 na rana ya turo mata saƙo. "Na fita ba mu gaisa ba. Mijin Rufaida ne Allah ya masa rasuwa yau da asuba. Ba zan dawo ba sai dare." Rufaida dai yayar Bilkisu Kacalla ce, idan haka ne ai dole ta je ta yi musu ta'aziyya, sai dai bata san ina ne gidanta ba. Tura masa saƙo ta yi na ta'aziyya tare da tambayarsa tana son zuwa gaisuwa. Ya mata reply da cewa zai tura wa Bello address ɗin sai ya kai ta gidan da yamma, don a gidan iyayensa ake karɓar gaisuwa. Karfe 5 Asiya ta shirya ta kira Sumayya da ke ƙunshi a ɗaki tun safe, ta ce ta zo ta raka ta gidan rasuwa. Lokacin da suka je gidan, ta ci sa'a ta ƙofar baya mata ke shiga don maza sun cika gaban gidan. Niqab ta sauke ta fito daga mota suka shige cikin gidan. An cika gidan makil saboda mamacin shi ma wani kusan ciki. An cika gidan makil saboda mamacin shi ma wani kusa ne a jihar. Dan babban gida ne kuma ta wajen uwa yana da haɗi da familin Kacalla. Asiya ta isar da ta'aziyyarta ga iyalan mamacin, ta ɗan zauna kamar na minti 15 sannan ta tafi. Ta haɗu da yayye da ƙannen Bilkisu a wajen, amma bata ga Bilkisun ba. Mace ba ta juya mace, musamman wanda taurarin su ke da ƙarfi. Don haka dole maza uku kawai zaki iya juyawa. Idan mace ta taɓa zoben, gaba ɗaya aikin zai warware. Matar da aka yi wa kashedin nan ta tuno da kashedin da aka mata lokacin da aka bata zoben. Gashi mutum biyu da take son juyawa sun taɓa zoben, amma zuwanta gidan rasuwa ya sa aikin da aka mata a zoben ya warware. Da ta sani da bata je gidan rasuwan ba, sai ta cika duka sharuɗan shiri hare bansare. Kafin zoben nan ya iso ta daga ƙasar Indiya, kusan sati 6 kenan. Ta kira wanda ya haɗa ta da Shiri, amma ya ce ana cikin ranaku masu mahimmanci a lissafin taurari, don haka Shiri baya magana da kowa yanzu har sai kwanakin nan sun wuce tukunna. Tana da tabbacin za ta samu cikar burinta da zarar ta iya juya waɗannan mutane uku. Ta farzar da iska mai zafi tana tunanin sai yaushe za ta samu cikar burinta. Da dare Asiya ta jira isowar gwamna, amma shiru har 11 bai iso ba. Hakan ya sa ta kwanta, duk da kuwa akwai magana da take so su yi, ko da kuwa tana kunyar haɗuwar tasu. Washe gari da sassafe ta shiga sashen gwamna, ta wuce ɗakinsa saboda ta ji fitarsa sallar asuba. Gyara masa ɗakinsa ta yi sannan ta fito. Ganin Safiya ta fara gyara falon nashi sai ta haƙura ta sauko ƙasa don ta je ta haɗa masa abin karyawa. Cook ɗin gidan ta lura kamar ma kishi yake da ita, don duk lokacin da ta ce za ta yi wa gwamna girki sai ta ga yana tsumewa. Lokacin da ta gama komai, Safiya ta taya ta ɗaukowa suka shirya komai a dining ɗin falonsa. Daga inda take shirya plate ta jiyo muryar Bilkisu tana magana sama-sama. "Ban gane daga yanzu kwana biyu zaka dinga yi wa kowa ba. Don't tell me ka fara kwana da ita. Magana nake maka, Saifuddin. Did you slept with her?" Ba ta jin maganar Saifuddin saboda a hankali yake tasa maganar. "You told me you married her for political reasons. Ka ce da zaran komai ya lafa zaka rabu da ita. Me ya kawo maganar haƙi kuma yanzu? An sami, an sami." Kamar za ta bar wajen jin an buɗe ƙofa, sai kuma ta tsaya don dole ne a yi ta da wajewa. Kalaman Bilkisu sun kaɗa ta, amma yanzu ba da ba ne. Dole ne ta ji daga bakin shi kansa Saifuddin ɗin Kafin ta zartar da hukunci. "Asiya, Asiya," ya kira da sigar mamaki don bai tsammanci ganinta a wajen ba. Bilkisu ta yi shiru ganin Asiya a wajen. Wani abu ne ya ɗarsu mata a zuciya lokacin da suka haɗu. Wani abu ne ya ɗarsu mata a zuciya lokacin da suka haɗa ido da Asiya. Kamar yadda Tsuzank ya faɗa, Shiri Hari Bansari ma ya sake jaddada mata cewa matuƙar Asiya ta rabu da Saifuddin, to ba zai ci zaɓe ba, sannan ba zai sake yin kowane irin mulki ba. Don wannan ne kaɗai take daurewa da kasancewar Asiya a matsayin matar Saifuddin. Ko ma menene yarinyar ke da shi, ba za ta taɓa bari ya yi tasiri a jikin Saifuddin ba, saboda kar a samu matsala idan ya shimfiɗa sabon gwamnatinsa. Ganin irin kallon da Bilkisu ke mata ya sa Asiya ta matsa gefen gwamna, ta sa hannunta cikin nashi ta ce, "Maman Nana, an tashi lafiya?" Maman Nana? How dare you insult me? Insult you? How? Baki da ya mai suna Nana ne? A wajen Dadda ta ji gulman wai Bilkisu ba ta so a kira ta da maman wane ko maman wance, saboda hakan na nuna tsufan mutum. Bilkisu ta kalli Asiya sannan ta maida dubanta ga gwamna ta ce, "Ina nan ina jiran ka." Bayan fitar Bilkisu, Asiya ta yi ƙoƙarin cire hannunta cikin na gwamna, amma sai ya riƙe gam yana faɗin, "Not so fast." Ta sunkuyar da kai tana jin kunyar abin da ta aikata. Bai sake hannunta ba har sai da ya zauna akan kujera ya ce, "Na makara, amma zan ci koda kaɗan ne." A gurguje ta zuba masa farar shinkafa da kuma farfesun kaza, ta haɗa masa da fresh apple and pineapple juice da ta haɗa. Yana cikin ci ya riƙo hannunta ya ce, "Na ga saƙon ki jiya, ki haƙuri, meeting ne ya riƙe ni, shi yasa ban dawo da wuri ba. Me kike buƙata?" "Kana sauri ai, za mu yi maganar idan ka dawo." Ya ajiye cokali ya ce, "Babu abin da ya fi sauraron buƙatar ki mahimmanci yanzu. Anything else can wait." Wani murmushin jin daɗi ne ya kubuce mata saboda bata tsammanci zai saurare ta ba. Da ƙyar ta iya haɗa kalmomin bakinta saboda har lokacin hannunta ɗaya na cikin nasa, sannan bata san me zai ce ba idan ya ji buƙatar tata. "Menene?" Asiya ta ja dogon numfashi sannan ta ce, "Ina so na maka campaign." Cike da mamaki ya ce, "Me yasa? Besides, saura sati 4 a rufe campaign ma. Idan Bilkisu za ta maka campaign, me yasa ni ba zan maka ba? Ko dai maganar ta gaskiya ne, you married me only for political reason?" Maimakon ya bata amsa sai ya ce, "Zan yi magana da Bello, za a haɗa ki da securities naki, sannan dan Allah ki kula da kanki." Miƙewa yi zai tafi, ta ce, "Dan Allah ka ƙarasa abincin." Juice ɗin kawai ya kurɓa ya wuce ya bar ta a wajen. Karfe 2 na rana Queen Bee ta shigo wajen Asiya. "Kai ƙawalli, irin wannan tsaro, kin san sai da na nuna musu hoton da muka ɗauka da ke ranar dinner? God, mulki akwai daɗi. Yanzu ni da bestie ɗina sai an yi bincike kafin a bar ni shigo na ganki. Yi haƙuri, ban san zaki zo ba, da na sa an masa magana." Asiya ta faɗa tana miƙa saboda bacci take aka kira ta wai ta yi baƙuwa. Queen Bee ta tsaya kallon ta har da ɗan taɓe baki. "What?" Asiya ta faɗa tana riƙe ƙugu. "Shahida, tell me the truth. Ciki gare ki ko?" "Ungwana ki Bahijja, ke kika min cikin ai. Seriously bestie, kin yi ƙiba fa. Yaushe ne na ganki a asibiti kamar skeleton, amma gashi yanzu kin cicciko ta ko ina. Kin ga wuyar ki kuwa?" Asiya ta sa hannu ta fara shafa wuyanta tana faɗin, "Allah ba ta yi ƙiba ba." Bayan sun natsu aka kawo wa Queen Bee abin taɓawa, ta buɗe ciki ta fara cin pepper chicken da aka kawo mata da kuma cupcake, sai Berry Blast Five Alive. "Zan shirya campaign wannan Saturday, ina buƙatar taimakon ki." Queen Bee ta fara gyaran murya tana tarin shaƙiyanci. "Bana son iya shege, faɗi son ranki, bana son kame kame." "Allah Allah, bari dai na yi shiru. Kai, wannan abu da mamaki yake. From ni ban san me kuka gani a jikin wannan tsohon ba. Allah ya sawwaƙa na crushing ɗansa. Uban waye isa ya haɗa shi da mai Ubaid?" Asiya ta wurga mata filo tana faɗin, "Bahijja, kin ci gidan." Queen Bee ta fara dariya tana faɗin, "Ina son irin wannan soyayya." Sai da ta ga Asiya ta ɓata rai kafin ta daina tsokalarta. Suna zaune Sumayya ta zo ta wuce su bayan ta gaishe da Queen Bee a tsaitsaye. "Yaushe Sumayya ta dawo haka? Me kika gani?" "Me na gani? Da haka take yi idan ta shigo? Tukunna ma shiga jami'ar ne yasa ta canja shiga? Baki ganin a kafaɗa ta lanƙaya gyalanta ne? Kin san dai ko kai ka haifi ɗa sai dai ka tsawatar masa sannan ka masa addu'a ko? To ni dai yanzu sai addu'a, dan idan na ce zan yi magana raina ne kawai zai ɓaci." A hankali ta warware mata yadda komai ya faru da kuma matsayin da suke yanzu. Queen Bee ta taɓe baki tana jimamin wannan batu. Daga ƙarshe ita ma ta bata labarin wata 'yar yayarta da ta falle kwanan baya.
Ƙarshe ma ta je haɗuwa da wani saurayinta ne, babban yayansu ya hango ta ta shige gidan, ya bi bayanta ya mata shegen duka ya tiso ta gida. Ban faɗa wa Yaya Bello ba saboda na san dukan kawo wuƙa zai mata, kuma Excellency ya ce na bi ta a hankali. Excellency manya. Asiya ta watsa mata harara. Da dare ta shiga ɗakin gwamna ta tabbatar komai tsaf-tsaf kafin ta fito ta zauna a falonsa tana jiran dawowarsa. Ƙarshe da ya zo ma falon baƙi ya wuce, bai ƙaraso personal sitting room ɗinsa ba saboda yana tare da wasu manyan mutane da za su yi meeting na gaggawa. Lokacin da ya gama da su ƙarfe 1n dare har ta gota, ransa ya matuƙar ɓaci saboda duk zaman da suka yi jayayya ne kawai kan wasu 'yan China da ke son buɗe kamfanin ƙere-ƙere a jihar. Tun yana mataimakin gwamna ya kawo shawarar kada a bari baƙi daga wata ƙasa su sake buɗe babban kamfani a jihar. Yana so ya haɗa hannu da wasu manya su buɗe kamfanin ƙere-ƙere saboda mutanen jihar Congo za su fi amfanuwa da shi. Kamfanin da ke titi ya kamata ya zamo mallakin jihar Congo ne ba na wasu bare ba. Yayi mamaki da ya ga Asiya kwance kan gadonsa tana barci. Like bai tsammanci hakan ba. Ganinta da yayi sai ya sassauta masa zuciya. Ya cire kayansa ya shiga banɗaki ya yi wanka tare da alwala. Ya fito ya shirya cikin kayan bacci sannan ya kwanta ɗaya gefen. Can kuma ya kasa haƙuri ya mirgina inda take kwance ya rungumo ta jikinsa tare da kissing kanta da kuma wuyanta. Ya yi addu'ar bacci ya kwanta. Asiya ce ta fara tashi saboda alarm ɗinta na ƙarfe 4:30 da ya yi ƙara. Hannunsa ɗaya yana ƙirjinta, ɗayan kuma yana kanta. Anya shawarar da ta ɗauka wa kanta shi zai fishe ta kuwa? Ta fara ƙoƙarin cire hannunsa a ƙirjinta don ta samu ta bar gadon, amma sai ta ji ya sake manna ta jikinsa yana faɗin, "Sleep." Ta yi shiru tana ƙyaƙƙyafta ido a cikin duhu, ƙirjinta yana bugawa da ƙarfi-ƙarfi. Kusan minti 5 ta sake yunƙurin barin gadon, nan ma aka sake jawo ta baya. "Sallah zan yi," ta faɗa da dasasshiyar muryar bacci. "Please stay a few minutes." Ta yi shiru tana sauraron bugun zuciyoyinsu da kusan a tare yake bugawa. Kusan minti 3 suna kwance a haka sai ta ji ya ce, "Kada ki tirsasa wa kanki abin da ba kya so. Kada ki yi abin da zai jawo miki bakin jini a gurin jama'a. Bilkisu a gidan da ake siyasa ta taso, she has it in her. Duk abin da take yi, tana yi ne saboda tana son ta yi. She's in love with politics tun kafin mu yi aure. Background ɗinki aikin jarida ne, kada ki sa kanki cikin abin da baki da masaniya a kai." Asiya ta yi shiru tana nazarin kalamansa. Asiya ta yi shiru tana nazarin kalamansa. "Asiya, siyasa akwai ruɗu a cikinta," ya faɗa cike da damuwa. "Baka so na shiga harkar siyasa saboda ina da ƙayyadadden lokaci a wajenka ko? I want to protect you," Asiya ta ce. "Allah protects me. Duk abin da zai same ni yana cikin ƙaddarata ne. Akwai abubuwa da yawa da baki sani ba Asiya, zai fi kuma idan baki san su ba." Ta ja dogon numfashi saboda abin da take son faɗa yana da nauyi. "Kafin Umma ta rasu, ta ce bata yafe ba idan na kashe aurena." Ta yi shiru tana tunanin yadda za ta faɗi sauran maganar ba tare da ya mata wani fahimta ba. "Za ki zauna da ni ne saboda ummanki?" Ya katse shirin nasu. Kila da suna fuskantar juna da ba za ta iya faɗin abin da ta yi niyya ba, amma akwai duhu sannan ta bashi baya ne. "I want to help my husband. Zan zauna da kai saboda na samu albarkar aure." Ya gane sarai me take nufi, amma sai ya ce, "Albarkar aure fa haihuwa kenan." Da sauri ta ture shi ta bar gadon saboda ya sassauta riƙon da ya mata. Kunna wutan ɗakin yayi, hakan ya sa ta gane hanyar banɗaki ta yi ba ƙofar fita ba. A banɗaki za a fara neman albarkar ne? Ta sa hannu biyu ta toshe kunnenta sannan ta fice daga ɗakin da sauri. Gwamna Saifuddin ya yi murmushi mai sauti. Soyayya takan iya shiga mutum sannu a hankali, kamar soyayyarsa da Mistura. Akwai kuma soyayyar da take iya shigar mutum farat ɗaya sannan ta dabaibaye zuciyar mutum ta hana shi sakat. Soyayyar Asiya ta masa shigar kwab ɗaya ne, kamar da wasa ya dinga tunaninta a lokutan da bai shirya ba. Kafin wannan rana da murmushinsa ya zamo silar buɗewar wani babi da ya jima da rufewa a zuciyarsa. Ya san 'yar jarida Asiya Shahida Faruk Baba saboda muryarta da ya zamo shaidarta a duk lokacin da take ba da rahoto. Bai taɓa ƙare mata kallo ba sai wannan rana mai tarihi. A wani ɗakin taro yake zaune shi ɗaya yana huci saboda shirmen da aka gabatar masa ya sa shi koran duk wani da yake zaune a ɗakin taron. Tunanin me ya kai shi shiga harkar siyasa yake bayan mutanen da suke zagaye da shi kusan kaf ɗinsu aljihunsu suka sani, ba wai yadda za a inganta rayuwar talakawa ba, balle har a kawo ci gaba amfani a jihar tasu. Gilashin da ya zagaye ɗakin taron mai duhu ne, na ciki zai iya kallon na waje, amma kuma na waje ba Zai iya kallon na ciki ba. Tafiya take ita da wani saurayi wanda yanzu ne ya fahimci saurayin lokacin CY ne. Yanzu sai a ce dan ganin gwamna ne kwalliya, me ma ya kai ni saka jan baki? Ta faɗa, sannan ta ciro hankacif a jakarta ta shiga goge bakinta. Sai da ta gama gogewa sai ta shiga tura baki, ta turo shi gaba, ta baje shi, ta kumbushe shi, duk dan ta saita bakin nata. Ganinta a wajen ya sanya shi yin murmushi. Kila da ta san ana kallon ta, da ba za ta yi wannan shirmen ba. "Asi, let's go now," CY ya faɗa da ɗan ƙarfi. Ranar suka fara zuwa neman izinin interview da gwamna. Wannan murmushin shine mafarin komai. A ranar haka ya wuni da nishaɗi. Duk lokacin da ya tuno da 'yar jarida Asiya sai ya ɗan murmusa. Kwanaki biyun Asiya ta yi su ne cikin sassauta zuciyarta ga mijinta. Ba za ta ce tana son shi ba, amma tunda ta shirya gyara aurenta, dole ta yi duk abin da ya dace don ganin ba ta yi wasa da damar ta ba. A rana ta biyu da ta saka filo a tsakiyar gadonsu, sai gwamna ya faɗa mata maganar da ya sa ta kunya, sannan ya saka ta tunanin anya ba ta ƙwarin bawan Allah nan. "Ki kwantar da hankalinki, ba gangan jikin nake so ba. Duk lokacin da zuciyarki ta buga saboda Saifuddin, ke da kanki za ki cire wannan." Ya karasa maganar yana nuna filon da ta jera. Duk shirye-shiryen da ake, Bilkisu Kacalla bata san Asiya za ta yi kamfen ba. In fact, ranar Asabar da sassafe ta fita daga gidan saboda akwai wani sabon kayan su da aka shigo da shi saboda zaɓe. Karfe 8 Asiya da tawagarta suka fita zuwa wajen taron da suka shirya. Queen B, Halima Kacalla, Mahira SSK, Sa'ad SSK, Nawara Isa Kacalla su ne suka taka wa Asiya baya. Yayin da Yaya Bello ya zamo chief security na Asiya, sai CY ya zamo campaign director. Taro ne da aka haɗa na manyan mata, matan talakawa har ma da nakasassu. Wannan da kike gani, idan mutum ya sha ɗayansa za ta kai shi awa 24 bai nemi komai ba. Wannan na wanda za su kasa su tsare akwatunan zaɓe kenan. Ya za a yi a raba musu ba tare da sun san cewa da wannan manufar za a ba su ba? Ina ga a fara sayar da shi a farashi mai rahusa, idan lokacin ya zo sai a ba su shi kyauta. Bayan zaɓe komai ya lafa sai a siyar da shi a farashi mai tsada, saboda a lokacin jininsu ya saba da shi. Idan ba su samu ba, ba za su taɓa jin daɗi ba. Ka tabbata kuɗinmu zai fito? Sosai ma, Excellency. Shi kenan. Wayar Bilkisu ya yi ƙara, ganin Madam Bintu ya sa ta sallami manaja ɗinta. "Hello, Bilkisu, kina ina? Asiya ta fara kamfen." "Kamfen kuma? Ki kunna TV ki ganta da idanunki." Bilkisu hannu na rawa ta canja tashar TV da ke ofishinta zuwa tashar Congo News. Asiya na tsaye jikin podium ta yafa gyalen tutar jam'iyyarsu. Tana sanye da dogon riga shadda da ya sha aikin hannun kalolin tutar jam'iyya. Babu kwalliya na a zo a gani a fuskarta, amma ta yi kyau na ɗaukan hankali. Ba za mu yi alkawarin kawo canji ba, saboda babu abin da za mu iya canjawa a wannan jiha. Ni da ku da ma waɗanda suke gida mun san me ya kamata mu yi jihar Congo ta samu ci gaba, ta samu haɓakar arziki. Don haka muna muku alkawarin insha Allahu gwamnatin Saifuddin Kacalla za ta haɗa hannu da ku saboda mu taru mu gyara jihar mu mai albarka. Idon Bilkisu ya hango Junior da ke tsaye gefen Asiya yana wasa da bindigar roba. Kamar haɗin baki kuma sai aka hasko matan da ke zaune gaba-gaba, inda ta ga ƙanwarta da kuma 'yarta Mahira. Ta taɓa zuwa kamfen da Mahira, amma Halima Kacalla cin amanar da za ta mata kenan. Ganin an hasko mutane suna ihu suna kiran sunan Asiya sa Bilkisu Kacalla ta buga teburin gabanta da ƙarfi tana faɗin. Yasa Bilkisu Kacalla ta buga teburin gabanta da ƙarfi tana faɗin, "Ba zan taɓa bari ta fi ni haske ba." A ɓangaren Yallaɓai da Alhaji Sani Kacalla kuwa, duk sun saurari speech ɗin Asiya. "She's a very good political orator," Yallaɓai ya faɗa yana shafa gemu. "She's eloquent," Alhaji Sani ya faɗa bayan ya gama ganin speech ɗin. A ɓangaren Umaru Kwamma ya ga speech ɗin, hakan kusa ya sanyaya masa jiki, musamman da ya tuno kalaman Asiya da ta masa a waya. Ubaid da ke zaune a ofis kuwa ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, gaskiya ne da aka ce tsakanin miji da mata sai Allah. Kwanan baya a wannan ofis ɗin take ikirarin za ta tarwatsa shi, yanzu kuma ga ta nan tana faɗin tana tare da mijinta 100%. It hurt, amma ya zai yi tunda Allah ya riga ya rubuta Asiya ta Saifuddin Kacalla ce. Gwamna na ofis ɗinsa yana kallon talabijin, wayarsa ta ɗau ƙara.
Ya ɗau wayar daga ɓangaren Yallaɓai ya ce, "Da tun farko ma ita ka bari ta jagoranci tafiyarka. Ina maka albishir, mun samu ƙarin sponsors biyu dalilinta." "Don't bring her into this," gwamna ya daka masa tsawa. "Don't underestimate her. Ka ba ta dama, za ka sha mamaki." "Karka!" Yallaɓai kashe waya ya bar gwamna da baki buɗe. A daidai lokacin kuma Bilkisu Kacalla ta shigo ofis ɗin kamar walƙiya. Kamfen ɗin Asiya ya girgiza ta matuƙa. Sai da take tahowa ne a cikin mota, sun zo daidai wani roundabout, ta lura da ƙaton billboard da ke ɗauke da hoton Asiya inda aka rubuta suna First Lady Asiya FB Kacalla. Tunda aka fara kamfen bata taɓa ganin an saka fostan Asiya ba. Duk wani souvenirs da ake rabawa, tun daga riguna, zannuwa, littattafai, memos, key holders ne, calendars ne, jakukkuna da sauransu, hoton Saifuddin ne ko na Bilkisu ko kuma nasu su biyu. Kafin a ƙaraso da ita sai da ta ga posters ɗin Asiya guda shida, kuma kowanne ana rubuta First Lady kafin a saka sunanta. "I am the First Lady, the only First Lady," ta furta a fili. Irin kallon da Bilkisu take bin sa da shi tun kafin ta ƙaraso ya san babu lafiya. Miƙewa yayi daga kan kujerarsa ya nufo ta. "Don't touch me!" Tsabar sauri a ofis ɗinta ta bar gyalenta. Ɗaurin ɗan kwalin ma dai ya karkace, kusan reto ma yake. Ikon Allah ne ya sa bai kai ƙasa ba har ta iso da shi a haka. "Let's sit, please," ya faɗa yana nuna mata kujerun da yake zama ya karɓi baki. "Ban zo don na zauna ba. Why did you allow her to campaign? Me yasa baka gaya min ba?" "Ki zauna tukunna." Yayi maganar yana kamo hannunta. Bilkisu ta wabce hannun ta ce, "Ka amsa min tambaya ta." "Just like you, Asiya is my wife. Ban ce ki min campaign ba, kin yi ne a karan kanki. Ita ma kuma ban sa ta ba. Ita da kanta ta zaɓi. Don't give me that face, Bilkisu. Kin sani sarai bana saka ido a harkar mutane. I accepted your marriage to her. Na yarda da aurenta da kai saboda." Sai ta yi shiru tana huci. Dole ne ta ƙara haƙuri na ɗan lokaci kaɗan. Abin da yake mai mahimmanci shine Saifuddin ya ci zaɓe. It doesn't matter who campaigned. Ta sauke ajiyar zuciya sannan ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Idan ka ci amana ta, ba zan yafe ba." Daga haka ta juya ta fice daga ofis ɗin fu kamar yadda ta taho. Gwamna Saifuddin ya raka ta da ido har sai da ta fice. Bai gane matsalar Bilkisu da kamfen ɗin Asiya ba, sai kuma ya tuna da abin da ake kira kishi. "Na gode, Anta Halima, Allah ya saka da alkhairi," Asiya ta faɗa tana murmushi. "Amin, babu komai, yi wa kai ne, bari mu wuce." Asiya har bakin mota ta raka Halima Kacalla kafin ta koma cikin gida. Tana fitowa daga wanka aka gaya mata akwai wasu mata da ke son ganin ta. A gurguje ta shirya ta fita. Wasu matan manya ne guda uku wanda suka halarci kamfen ɗinta. Biyu daga ciki a da suna tare da Bilkisu Kacalla ne, amma sun raba gari tun kafin Saifuddin ya hau kujerar gwamna. Yabo da jinjina ne ya kawo su tare da neman matsuguni a wajen Asiya. Suna zaune da Asiya Bilkisu Kacalla ta dawo, sai da ta bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya kafin ta bar wajen bayan ta ja dogon tsaki. Washe gari gidan talabijin na Hill TV suka nemi hira da Asiya. MD da kansa ya bugo yana neman wannan alfarma, hakan ya sa Asiya ta amsa gayyatar su. Da yamma ta je studio ɗin, kowa jikinsa rawa yake ana ƙoƙarin burge matar gwamna, musamman wanda a da ba sa shiri da Asiya. Yadda suke ta yi sai ya ba wa Asiya dariya. Watanni kaɗan baya ita ɗin ƙaramar ma'aikaciya ce a tashar, amma auren gwamna ya bata wani matsayi mai daraja cikin al'umma. Allah ya ɗaga ta, ta yi wa tsofin ma'aikatan su fintinkau. A daren ranar interview ɗin da aka yi da Asiya ya zamo abin kallo ga miliyoyin jama'a a ciki da wajen jiha, yayin da hankalin mutane ya karkata ga yadda ta iya sarrafa harshe, ta iya haɗa kalmomi su ba da ma'ana, sannan ka ji ma'anar na taɓa maka zuciya. A wani ɓangare kuma wasu suna yaban kyan surarta ne da kuma iya wankanta. Kankace kwabo, posters na Asiya sun zagaye gari, har ma ya fi na Bilkisu Kacalla zagawa. Cikin abin da bai fi sati ɗaya ba, sunan Asiya ya koma hasken talakawa. It's like mutane na ƙara son Saifuddin Kacalla ne saboda Asiya Kacalla. Duk inda ta je tana nuna cewa talaka yana da mahimmanci, kuma sai ya bada haɗin kai za a samu ci gaba mai amfani. Yadda mutane ke ƙaunarta lokacin da take aikin jarida, yanzu abin ya ninka haka. An manta da duk wani ƙarairayi da aka yi ta yi a baya kafin aurenta da gwamna. Abin da ake gani shine in har mace kamar Asiya na tare da gwamna Saifuddin, to za a samu ci gaba sosai a jihar. Asiya tana bayyana matsalolin da ake fuskanta a jihar da kuma yadda gwamnatin Saifuddin ta shirya magance su bisa tsari. Hakan ya sa wa talakawa hope. Gwamna ya yi mamakin yadda Asiya take iya composing kanta, ta ba da speech mai ma'ana da kuma ɗaukan hankali. Bai sani ba ko don ya mata gorin cewa ba a haife ta a gidan da ake siyasa ba ne, amma cikin kwanakin nan ta nuna masa cewa ta fi ma wacce ta taso tsundum a gidan siyasa iya siyasar. Ranar kamfen ɗinta na ƙarshe a wata ƙaramar Hukuma ta yi. Mutane kamar ruwa haka aka cika stadium na wajen don ganin Asiya Kacalla. Wannan sai ƙona ran Bilkisu Kacalla matuƙa, saboda clearly mutane sun fara nuna musu bambanci. Mutane sun fi ƙaunar Asiya a kanta. Na lokaci kaɗan ne sunan Asiya zai shafe a bakunan mutane. Da sannu sunan Bilkisu Kacalla sai ya zamo national anthem na jihar. Ranar da Bilkisu Kacalla ta rufe nata kamfen ɗin, kwana 4 bayan na Asiya, bata samu rabin mutanen da suka zo wajen na Asiya ba, duk da kuwa ita ɗin ta yi a cikin Kongo ne, yayin da Asiya ta yi nata a ƙaramar hukuma. Duk yadda ta so ɓoye ɓacin ranta, hakan ya faskara, don kuwa fuskar ta babu walwala kwata-kwata har aka gama taro. Ihu da ta dinga yi ma ba kamar na kullum ba, domin gwiwarta ya sace, babu ƙarfin gwiwar ɗaga murya. Ta yi ƙoƙarin danna ɓacin ranta da tunanin zobenta zai iso ta nan ba da jimawa ba. Shiri Hari Bansari ya gama bautan ranaku masu alfarma a gare shi. Idan zobe ya zo, ba gwamna Saifuddin ba, gaba ɗaya jihar za su dawo ƙarƙashin ikonta ne. Sai da Umaru Kwam ya rufe kamfen ɗinsa kafin gwamna Saifuddin ya rufe nashi. A bayyane take mutane na tare da SSK sama da Umaru Kwam. Hatta waƙoƙin zaɓe na SSK ya fi na Umaru Kwam daɗi, musamman wanda wani haziƙin mawaƙi ya rera yana yabon gwamna da amaryarsa Asiya Shahida. Asiya na zaune gefen Junior, gwamna ya shigo. Asma ɗinsa ce ta tashi ɗazu bayan ya gama tsalle-tsallensa a waje shi da wasu yaran ma'aikata na gidan. Babu inhaler kusa da shi, shine ya shiga mawuyacin hali kamar zai shiɗe, yaran suka gudu. Sai da wani security ya gan shi ya kawo shi cikin gida wurjanjan. Aka ci sa'a gwamna na kusa, ya fito da inhaler ɗinsa ya matsa masa a baki. Still sai da yaron ya jima kafin ya dawo daidai. Ya jikin nasa? Gwamna ya zauna gefen Asiya bayan ya kissing goshin Junior. Da sauƙi. Bata ankara ba ta ji ya kamo hannunta. Yanzu kam har ta saba da irin haka, don in dai suna tare baya rabo da riƙe hannunta ko kuma ya kissing goshinta ko kuma kumatunta. Zan fita, zan je wajen baba. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Ya kissing goshinta sannan ya miƙe ya fita. Ta ci gaba da kallon Junior tana tuno yadda kwanaki suka dinga tafiya da sauri-sauri har haka. Gobe Juma'a za a ɗaura auren Ubaid da Salma. Jibi Asabar za a yi zaɓen shugaban ƙasa, yayin da sati 2 na gaba za a yi zaɓen gwamnoni. Tunda ta gama kamfen ɗinta bata sake fita daga gidan ba. Duk wani shirye-shiryen biki da ake yi ta ki zuwa gidansu. Ta dai aika wa Inna Yaha kuɗi, sannan ta tura wa Fatima kuɗin gudumawa saboda hidimar bikin da za a yi. Ba zai kyautu ba idan bata halarci ko ɗaya daga cikin hidimar bikin ba. Idan ta yi haka za ta zama butulu. Ko babu komai yaya Ubaid yaya ne a gare ta, sannan ko don darajar Abba dole ta je. Ba wai tana jin haushin auren ba ne, amma ta rasa ya aka yi zuciyarta ya rasa samun sukuni tunda satin bikin ya shigo. Ta miƙe ta koma ɗakinta saboda ta fara shiryawa, domin sheɗan ke jefa mata wannan wasi. Matukar tana auren Saifuddin, Ubaid ya haramta mata har abada. Soyayyarsa ta fara gushewa a zuciyarta, sai dai abin da ba za a rasa ba daga sheɗan wanda ke motso mata rayuwar soyayyarsu ta baya a wasu lokutan. Takan tsinci kanta da damuwa idan gwamna bai kira ta ba ko ya mata text. Takan tsinci kanta da damuwa idan gwamna bai kira ta ba ko kuma bai mata text ba a kwanakin nan, a kwanakin da ba nata ba. A ranakun da ya kasance nata kuma, idan har tafiya ta kama shi ba zai kwana a gari ba, ganinta na mata faɗi. Duk da idan yana nan ɗin filo take jerawa a tsakaninsu, kasancewarsu kwance a gado ɗaya yana saka mata nutsuwa. Duk ranar da ba su kwanta tare ba tana yin kewar numfashinsa, ƙanshinsa, tusarsa idan ya shiga banɗaki da asuba zai yi fitsari. Abin mamaki har ƙwaƙwalwarta ya haddace sautin tusar ta yadda a ko'ina ta ji za ta ce tasa ce. Takan yi kewar wata rana da take al'ada suna kwance ta yi tusar gaba ba su jima da bacci ba. Don haka sarai ta san ya ji tusar, amma ta kafce ta rintse idanunta tana Allah ya sa kada ya yi magana. Ko sakan 40 bai cika ba ta sake wata tusar mai ƙara. Wannan ƙaran ta fi ta baya, don haka bayan ƙaran da ta yi har da wari. Wannan ƙaran ta fi ta baya. Asiya ta ji kamar ta nitse cikin gadon saboda kunya. Gaskiya za a ci ki tara. Domin daga yanzu gwamna ya saka dokar hana tu. Asiya ta sa hannu ta tushe masa baki tana ji a ranta kamar ta fasa ihu. Ƙoƙarin cire hannun yayi amma ta hana, sai ma ƙara matsowa da ta yi tana faɗin, ai kai ma kullum kana yi idan ka shiga ban ɗaki, ni ma idan ka sake yi zan ci tarar ka ehe. Ganin ta dage da danne masa baki don kada ya yi magana, hakan ya sa ya fara mata cakulkule. Nan da nan ta sake masa baki tana ƙoƙarin riƙe hannunsa tare da faɗin ya daina. Bai daina ba kuwa har sai da ta birkice tana dariya sosai, ta ma manta cewa dare suke. Tuni ya samu damar haɗe bakin su.
Ya shiga kissing ɗinta passionately. Jikinta ya riga ya yi laƙwas, don haka ta kwanta shiru tana karɓan zazzafan sako daga gwamna. A hankali kuma, ba tare da ta shirya ba, ta shiga maida masa martani tana kwaikwayon yadda yake mata. Sun jima suna kissing junansu, sun manta da duniyar da suke ciki da ma wani damuwar da ke cikinta. Sun manta ƙiyayya ko soyayya, domin all that matters a lokacin shine wannan kiss ɗin wanda shakar numfashi ne kaɗai ke raba bakunansu. Kusan minti 8 suka ɗauka a haka kafin Asiya ta yi saurin juyar da kai gefe tana fitar da numfashi da sauri-sauri saboda hankalinta ya fara dawowa jikinta. Ganin haka ya sa gwamna ya janye jikinsa yana faɗin, "Sai da safe." Dukkansu suka tsinci kansu cikin wani sabon yanayi. Gwamna ya shiga jin wani matsananciyar buƙatar ta, ya dinga sauke ajiyar zuciya yana ƙoƙarin saito nutsuwarsa. Ƙarshe ya miƙe ya shiga banɗaki ya sake wa kansa ruwan sanyi. Sai da ya shiga banɗaki Asiya ta samu damar motsawa, ta mirgina gefenta, ta lulluɓe duk jikinta da duvet, sannan ta sa yatsu uku ta danne lips ɗinta tana ajiyar zuciya akai-akai. Ba za ta iya fassara yanayin da ta shiga ba, duk da tana jin kunyarsa, amma yadda jikinta da ruhinta ya amsa wannan sako, ji take kamar ta miƙe ta bi shi banɗaki ta haɗe bakinsu su dawwama a wannan yanayi har abada. Haushin kanta ma ta fara ji da ta katse wannan daɗin. At least da ta bari sun ƙara ko da minti 1 ne, kai ko da sakan 30 ne. Zuciyarta ya shiga ƙiyasta mata abubuwa da yawa har gwamna ya dawo ya kwanta. Deep down tana fata ya sake yi mata cakulkuli, sake kissing ɗinta, ya sake faɗin, "I didn't know you are a good kisser," wanda sai yanzu ta tuno in between kissing ɗin ne ya faɗi haka. Ko me ita ma ta faɗa masa cikin yanayin nan oho. Haka ta dinga tariyo komai a zuciyarta, tun daga cin abincinsu tare zuwa kwanciyar da ta yi, zuwa shi ma shigowarsa ɗaki, wanka da yi da kuma kwanciya da yana mata addu'ar Allah ya tashe su lafiya bayan ta ce masa sai da safe, zuwa tusar da ta yi, cakulkuli and then kiss. Washe gari ita ta fara tashi ta bar ɗakin da wurwuri tun kafin ma alarm ɗinta ya buga, don ba wani baccin kirki ta yi ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.